Shagali, wannan ba sabon abu bane kamar yadda na sha faɗa, domin mun yi hukuncin farko a tribunal. Kun kira mu da mu da NNPP, sun ce suna da nasara, mun ce muna da nasara, nasara ta tabbata a gare mu. Mun sake a appeal court, kun ce sun ce suna da nasara, mun ce muna da nasara, Allah ya ba mu nasara. Wannan ba wani sabon abu bane a wannan shari'a da za mu shiga. Mun dogara da yawa da abubuwan da muka samu nasarori daga tribunal zuwa appeal, wadda cikin ikon Allah muna sa rai gobe babu wani tantama, babu wani ja, ba kuma wani haufi da muke da shi cewa jam'iyyar APC insha Allah ta'ala za ta samu nasara a wannan shari'a, domin wannan shari'a fa ba dabo bace, ba kuma a bar hira bace da mutane za su dinga gada suna faɗa mutane abin da suka ga dama. Magana ce ta hujja. Alhaji, ka saci ƙuri'a 165,000, alƙalin farko ya maka hukunci ya ce ta sata ce. An je appeal court, sun jaddada, sun ce ta sata ce. An tabbatar da Abba baya cikin jerin rukunin waɗanda suka tsaya takara a jam'iyyar NNPP. Hukuncin farko ya tabbatar da haka, cross appeal ya tabbatar da haka, kuma an zo za a tafi kotun ƙarshe kana cewa wai kana da nasara. Eh, na yadda za su faɗa haka saboda su kwantar wa da dukkanin 'yan jam'iyyar wato NNPP hankali, su nuna musu cewa suna effort. A kuma ka'ida ne haka ne dama, ai ba za su fito su zo su ce ba su da nasara ba, amma reality da abin da duniya ta shaida da abin da al'umma suka shaida da 'yan jam'iyyar APC suka shaida shine cewa jam'iyyar APC tana kan gurbi na nasara cikin ikon Allah. Kuma by now tomorrow za ka yi mun wannan tambayan, zan gaya maka insha Allah ta'ala Gawuna ya zama gwamnan jihar Kano in Allah da.
Amma abin da suke faɗi cewa wannan kotun da ta yi hukunci ta biyu kenan ta ɗauki abin ma da baya cikin ƙorafi, saboda haka ne ma suke da yaƙinin cewa idan suka je kotun koli za ta yi watsi da hukunci na ɗaya da na biyun, ko kuma kuna wannan batu?
Ai tun da ake a shari'ar Najeriya ba a taɓa yin shari'ar da tribunal ta tabbatar da abu, appeal ta kora ba. Kila su je su sake bincikawa, mai yiwa lauyoyi ne suke gaya musu wannan domin su gama karasa ɗan abin da aka ba su, wanda in ba a yi musu haka ba kaga ba za su tabbatar da wannan hujjar ba. Amma in kana da matsala, kana da hujja, tun daga farko ya kamata ka tare ta. Kuma kar ka manta, kotun koli ba a kai mata sabon shaida, haka kuma appeal ita ma ba a shigar da sabon shaida. Abin da suka gabatar tun daga tribunal shine abin da Supreme Court za ta daddada. Saboda haka wani kalma da wani mutum zai faɗa, kawai mutane ne suke ihu bayan hari, kuma suna ta so ne a tausaya musu, mutane su nuna cewa kamar suna da nasara amma an danne musu nasara. Ina so in gaya maka, kotu bata taɓa barin kayan sata ba. In tabbatar da an yi sata, wala ɗaure mutum take ko ta yanke masa hannu, za ta all about it.
Amma suna zargin ku da yi musu karfa karfa saboda kuna da kujerar gwamnatin tarayya, shi yasa kuke so wai ku karɓe musu kujerar gwamnatin jihar Kano.
To ai da karfa karfa ne da mun yi ta tun daga tribunal. Duk duniya kowa ya gani, ba wani wanda ya taba sa mana baki a shari'ar ƙasa, ba wanda ya taba sa mana baki a shari'ar tsakiya, haka kuma ita ta mata saman gaskiyar mu ce, cikin ikon Allah zai bamu. Su ne ma suke ta biye biye, su je gun wannan, su je gurin wancan, a je a ce a rubuta takarda. Ka manta forgery an yi na wannan malamin nan na ɗarikar Tijjaniya, Malam Bauchi, ba abin da ba su ɗauka su rubuta ba. An je gurin waɗanda suke ma da ruwa da tsaki a harkar gwamnatin tamu, kuma ka manta bibiya suke ta yi wannan gwamnatin, sun shiga gurin waye, sun shiga gurin waye, ko ba ce ba a samu ba. In ne maka imani, har shi kansa mai girman shugaban ƙasar tarayyar Najeriya an yi ƙoƙari attempt so biyu tun daga zuwa shekaran jiya, shi ma dukun yake ta attempting ya ga Tinubu, bai iya ganin sa ba. Da haka magana ce ka tsaya akan gaskiya, a yi shari'a akan gaskiya, wanda duk Ubangiji Allah ya tabbatar masa da gaskiyarsa, zaka ga abin da zai faru. Wannan gaskiyar da muka dogara da ita, Allah zai tabbatar mana da wannan hukunci na Gawuna da Garo a gobe. Ba maganar ubangida, babu maganar gwamnatin tarayya, ba maganar sa bakin kowa, ikon Allah ne kawai zai tabbata a Kano insha Allah.
A ƙarshe, wani kira za ga magoya baya domin karɓar sakamako da zai fito mai kyau ko kuma aka san haka, saboda a samu zaman lafiya a jihar Kano, tunda wannan shine batu da aka fi ba wa fifiko a daidai wannan gaba?
Muna cikin wanda muka zauna da kwamishinan 'yan sanda aka yi undertaking jam'iyyar APC da jam'iyyar NNPP, idan an zo yanke hukunci kowa an amince cewa a zauna lafiya, kar wani ɓangare ya tada fitina ko da ma wani irin hukunci aka tabbatar. Da haka mu da muke cike da farin ciki muke ganin in Allah da za mu samu wannan nasara. Ai maganan ma mu tada hutun bususu ma babu. Kuma dama tun da ake traditionally jam'iyyar APC bata taba yi ba, ba mu taba kiran taro ba, ba mu taba Mutanen mu aje ai wani abu ba. Da haka yanzu ma ina ƙara jaddada wa dukkanin magoya bayan mu a zauna lafiya. Idan Allah ya sa an samu nasara, to a yi abin da ake cewa wannan abin da ake na taya murna cikin mutunci da girmama juna. Da haka kuma dama magana ta ƙarshe, mu musulmai ne, mun yarda da Allah, mun yarda da hukuncin da Allah zai aiwatar. Duk abin da Allah ya yi, na yi maka imani jam'iyyar APC za ta karɓe shi da kyakkyawan niyya ba tare.